Zahabi, alƙalin alƙalan masu hadisi, in ya ce hadisi ya yi, to falillah alhamdu. A sunna kenan, a bashin ɗin sunna yana ingantawa. In ya ce shine kotun koli na hadisi, cikin alƙalan kotun koli na hadisi, to Zahabi yana ciki. Ga abin da yake faɗa: Maulana Imamu Ali, shugabanmu Imamu Ali, min al-khulafa'ir rashidin, yana cikin khulafa'ir rashidin. Wa ibnahu al-Hasan wal Husain, ‘'ya'yansa Hassan da Husaini, sibda Rasulullah sallallahu alaihi wa jikokin manzon Allah ne, wa sayyida shabab ahlul janna, su ne shugabannin samarin aljanna, 'yan aljanna. Law istakhlafa lakana ahlan lidhalika, da a ce an ba su dama suka yi halifanci, to sun cancanta su yi. Hassan da Husaini sun cancanta, in ji Zahabi, sun cancanta, sun cancanta. Sannan sai ya zo abin nan zancen Imam Malik. Malik ya ce Zainul Abidina, ɗan ɗan Imam Hussein alayhi salam, an ambace shi Zainul Abidina saboda tsananin ibadarsa. Abu Hanifa an tambaye shi, wa kaga yafi ilimi a lokacin rayuwarka? Ya ce ma ra'aitu ahadan afqaha min Ja'far ibn Muhammad, ban taɓa ganin mutumin da yafi Ja'far dan Muhammadu ilimi ba. Har ma yana cewa laula sanatani la halaka Nu'man, ba dan shekara 2 da na ƙara na yi karatu wurin Ja'far Sadiq da na halaka. Nu'man shine Abu Hanifa. Shi ma Maliku ya faɗi magana makamanciyar wannan. Ma ataitu Ja'faran illa ra'aitu sajidan aw qa'iman aw raki'an aw tali li kitabillah. Ta zuwa wurin Ja'far Sadiq alayhi salam ba sai na same shi ko yana sallah ko yana karatun Qur'ani ko yana zikiri. Kuma Imam Malik yayi karatu wajensa. Shi yasa ma za ka ga cewa dukkan su, duk waɗannan mazhabobin almajiran Imam Sadiq ne. Imam Malik yayi karatu direct kai tsaye wurin Imam Sadiq. Imam Abu Hanifa yayi karatu wurin Imam Sadiq direct kai tsaye shekara 2, ya faɗa da kansa ya ce ba dan wannan shekarun 2 da ya halaka. Imam Shafi'i yayi karatu wurin Maliku. Imam Ahmad ibn Hanbali yayi karatu wurin Shafi'i. Saboda haka ta mayar ta nane ne, duka da source ɗin daga gidan Annabi ne, ko ba lura ba. Saboda mutum baya son Shi'a da imaman Shi'a, kuma shine shugaban Shi'a a lokacin rayuwarsa, shine shugaban 'yan Shi'a. So mutum baya son Shi'a ko baya son, sai ya watsar da fiqihun da aka karanto daga wajensu, ya watsar da hadisan da aka samu daga wajensu. Zahabi ya ce dangane da Imam Mahdi alaihi salam, wa Muhammadun hadha, wannan shi Muhammad ɗin da ake faɗa, huwa alladhi yaz'umuna annahu al-khalaful hujja, shine suke ce ma al-khalaf, wato magaji hujja. Wa annahu sahibuz zaman, shine sahibuz zaman. Wa annahu hayyun, shi rayayye ne, lam yamut hatta ya kharuja, bai rasu ba har sai ya fito. Fa yamla'ul arda adalan wa qista, ya cika ƙasa da adalci da kuma wato ai daidaito. Na'am, haka nan ne. Haka nan ne. Manzo Allah ya faɗi wannan magana, ko yini guda ya rage sai Allah ya ta mutane suna magana akan Imam Mahdi alaihi salam, sai su ce wai Mahadin yan Shi'a. Mahadin al'umma, mahadin al'umma Annabi ne, mahadin al'umma ne baki ɗaya. Wannan mahadin manzo Allah ya yi bayani ce ko yini ɗaya rage duniya ta tashi sai Allah ya tsawaita yinin, sai ya tado. Bai ce sai an haifi ba, inda Annabi ya ce sai an haife shi. In akwai inda Annabi ya ce sai an haife shi, muna jira a ƙare mu da ilimi. Sai ce sai an tado ko sai ya fito, wanda yake nufin yana nan kenan. Wannan shine a taƙaice gajeruwar magana. Amma ban da haka muna da maganganu da yawan gaske. Ba Imam Mahdi alaihi salam ba, shedan ya girmi har Adamu, amma yana nan. To wanda ya wanzar da shedan, shi ya wanzar da Imam Mahdi alaihi salam. Isa alaihi salam har yanzu yana nan. Tun kamun zuwan manzon Allah Isa alaihi salam yana nan har yanzu. Idris yana nan har yanzu da ransa, ko ba lura ba. Abin nan Khidir yana nan har yanzu. Ilyas yana nan har yanzu. Ka binciki tarihi, ka ƙara karatu malam, duk suna nan. Wannan kuma ana magana daga mai shekara 2000, 3000, fiye da 3000 ma, duk suna nan. Sai an ce ko wannan shi ƙasa da shekara 1000 ko dubu da ɗan wani abu, akwai abun mamaki a ciki. Zai fito kuma zai cika ƙasa da adalci da daidaito kamar yadda aka cika ta da zalunci. She Zahabi ya ce fa wadidna zalika, wallahi wallahi mun yi gurin haka, ina ma ya fito yanzu komai ya daidaita, in ji Zahabi. To sai ce Zainul Abidin Kabirul qadari, yana daga cikin wanda suke da babban matsayi a wurin Allah ta'ala. Kabirul qadari wa min sadatil ulama, yana cikin shugabannin malamai al'amilin masu aiki da ilimi. Yasluhu lil imama, ya cancanta ya zama jagora, shugaba. Wannan yana sa su tam akan abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi, cewa waɗannan su ne a'imma. Wa kadhalika ibnuhu Abu Ja'far al-Baqir, Imam Muhammad Ja'far al-Baqir sayyidun, shugaba ne, imamun, jagora ne, faqihun, masani, yasluhu lil khilafa, ya dace da shugabanci, ya zama khalifa. Wa kadha waladuhu Ja'far as-Sadiq, ɗansa Ja'far as-Sadiq alayhi salam, Kabiru sha'ani, babban al'amarinsa babba ne, min a'immatul ilmi, cikin manyan ma'abuta ilimi. Kana aula bil amri min Abi Ja'far al-Mansur, ya fi cancanta ya riƙe khalifa fiye da Abu Ja'far al-Mansur ad-Dawaniki al-Abbasi. Waladuhu Musa al-Kazim alayhi salam, kabirul qadari, yana da babban matsayi, jayyidul ilmi, ilimin sa binnan tatacce mai kyau. Aula bil khilafati, ya fi cancanta ya zama khalifa min Harun rashid, daga Harun Rashid. Wabnuhu Ali Musa Rida, Ali bin Musa Rida, dan ɗansa shi ma mai babban lamari ne, yana da ilimi da bayani, kuma ya zauna cikin rayukan mutane da masu mabiya, da shi yasa ake ce masa marida a wata ma'ana, da wanda suke bin mazhaban Ahlul Bait da wanda ba su bin mazhaban duk sun yarda da shi. Imam Nawawi ya ce in abuwa suka kakare mashi sai ya je wurin kabarin sa ya roki Allah madaukakin sarki, sai komai ya buɗe masa. A wancan lokacin kenan. To shine ya ce sayyarahu al-ma'mun waliyu ahadi lil jalalati, saboda girman matsayinsa Mamun ya maida shi a matsayin halifansa mai jiran gado. Ɗansa Muhammadul Jawad min sadatu qaumi, yana cikin shugabannin jama'ansa. Wa kadhalika walduhu, shi ma ɗansa wanda ake malakabi da Alhadi, sharifun jalil, maɗaukaki ne babba. Ɗansa Hassan ibn Ali al-Askari rahimahumullahu ta'ala, Allah duk ya ji kansu baki ɗaya. Wannan yana cikin Siyaru a Alamin Nubala na Zahabi, juz'i na 13 shafin 120 ko 121. In ka yi sa'a masu gyara ba su gyara ba, ko masu sharewa ba su share ba, amma kana tsohon bugu kana iya bincika. To wannan shine a taƙaice dangane da me ya sanya Shi'a suke riko da imamai. Mun kawo imamai, mun kawo inda manzon Allah ya ce ma'asumuna mutahharuna min adh-dhanbi wal ma'asiya, mun kawo kuma inda aka gani, yana cikin Bidaya wa Nihaya, yana cikin Imam Ahmad, Musnad na Imam Ahmad, yana cikin Durrul Mansur, duk yana ciki. Manzo Allah ya ce wa tis'atun min auladil Husain, tara daga 'ya'yan Husain. Sannan kuma ya ce da ni, inji manzo Allah, ana wa Ali wal Hasan wal Husain wa tis'atun min auladil Husain ma'asumuna mutahharuna min adh-dhanbi wal ma'asiya. Ka binciki wannan littafin, in ka yi sa'a masu sharewa ba su share ba, masu jihadin share, masu faɗa da gidan annabi ba su share ba. In ka yi sa'a za ka samu, musamman tsohon bugu da ya shekara kamar 50 ko abin da ya baya. Amma dai in ka yi sa'a ba su share ba, to shi kenan. To za mu shiga kaso na biyu na shi wannan jalsa tamu. Za mu shiga kaso na biyu, akwai kuma kaso na uku, ina jin ma akwai na huɗu, don wata magana ita ke jawo wata magana ɗin, kuma ga dukkan alamu duk sai mun yi bi iznillahi ta'ala, saboda wata maganan ke jan wata. Ba za mu yi abin da ake ce ma je ka huda ba. An san je ka huda, mutum ya tuntuɓe da wani abu sai zama bai huda ba amma yana ciwo. Wato shi ya kamata ya huda ne jini ya fita a huta. To sai to ya kamata mun fara makarkare ne kawai, kuma insha Allah abin da za mu yi kenan. To kaso na biyu shine maganan shi mun ji waye Imam Ali, mun ji waye ƴaƴansa halifofin manzon Allah, mun ji matsayinsu a wurin Ahlus sunna, manya-manyan Ahlus sunna, kibaru Ahlus sunna kamar Zahabi da sauransu, mun duddun mun jijji. Wannan littafin da na gama karatu da shi yana cikin abin da ake ce ma al'ajawiba alwafiya fi radd shubuhatil wahabiyya. Wannan littafi ne da aka tattara shi ta hanyar tattaunawa ta binnan qanawat alfada'iyya. Wato wasu bayan Allah ne suka fahimci juna da ɓangaren sunna da ɓangaren shi'a, sai suna tattaunawa a talabijin. To ai kun ce kaza, sai to ai ga dalili kaza, To ai ma kuna wuri kaza kuna cewa kaza, ai kun ce kaza, ai ma ga to ga dalili kaza da sauransu. Irin wannan tattaunawa na fahimtar juna, to shi ya samar da wannan littafi din. To kan mutum na so yana iya nema sai ya samu ko a intanet ya buga sunan, wala Allah ya gani, to sai ya samu ƙarin bayani. Akwai ma wani littafi mai muhimmancin da ya kamata shi ma mai neman gaskiya ya samu, wanda ake ce ma Alhiwarul Hadi. Alhiwarul Hadi tattaunawa ne tsakanin mai gidan talabijin ɗin Alwilaya, Said Al-Qazwini, da kuma wani babban malami a jami'an Muhammad bin Abdul Wahab da ke Makka, wanda suka shekara ko shekara 2 ne ko shekara 3 suna tattaunawa, suna wasiƙa da juna. Ka ce kaza wuri kaza, kun ce kaza, ko kun ce kaza, ko kun ce kaza. Ya samar da littafi manya-manya guda uku. To haka malamai suke, masu hankali, masu ilimi haka suke. Wannan a jami'an Saudiya ne ya suka samu shekara kusan 2 ko 3 suna tattaunawa. Ina jin ma ya fi shekara 2 gaskiya suna tattaunawa. Wannan ya ma wannan wasiƙa, wannan ya ma wannan wasiƙa, wannan ya ma wannan, har su aka samar da littafi mai juzu'i 3. Sai aka ce masa Alhiwarul Hadi, tattaunawa cikin ruwan sanyi, tattaunawa ruwan sanyi. Ai da kyau mutum ya samu littafin ya duba, ya ga irin challenging ɗin da ke tsakanin juna, amma na ilimi ba na hauka ba, ba waɗannan masu zage-zage ba da ɗaukan lasifikoki suna ta hauragiya, a ba su kuɗi su halasta jini a shekar a biya su, su ci haram. Ala ayi halin, za mu karanta huɗuban Gadir wadda manzon Allah ya naɗa Imamu Ali a matsayin khalifa. Kuma za mu karanta daga farko daga source ɗin Ahlus Sunna wal Jama'a. Za mu karanta daga source ɗin Ahlus Sunna, sannan mu zo version ɗin ko ɓangaren abin da su kuma menene Ahlul Bait su kuma suka nakalto daga kakanninsu na wannan waƙi'a na Gadir. Me suka abin ya haɗu ya zama iri ɗaya. Dan garadin mu a wannan shine idan ya zama na sunna sun ruwaito haka yake, shi'a sun ruwaito haka yake, to fa sai dai zaka watsa ma annabi addinin sa, kuma shine addini wannan. Sai dai zaka ce baka yin addinin annabi, to wannan kuma ka huta. Dama babu la ikraha fi din, ka huta. Amma ba yiwa a ce waɗannan mutanen da aka kai suka kai ƙololuwan adalci da shuhura da amana ta ilimi su yi ittifaki akan abu guda, sannan kai ka ce bai maka ba. Kai wane ne kai? Kai da baka ko jan baki baka iya ba tukun, baka ma iya jan baki ba, ballantana mashiga da mafita na bakin. In larabci kake ji, kai wane ne kai? Wannan larabawa ne, galibin su larabawa ne. In ba larabawa bane kuma sun karantu har sun zarce larabawan a wurin sani. Kai kuma kai awa kuma kai. To wannan shine. Za mu karanta daga ban, kamar yadda nace daga bango, bari mu fara da nan. Dan nan ma na ga ya dan kawo wani dan ya dan kawo wani dan gutsiri haka na da yake su sunna sai suka yi ta wasa da al'amarin saboda akwai siyasa a ciki. Sai aka yi ta wasa da shi lamarin wannan wasiya ɗin nan. Sai ka ga can an gutsuro dan wani abu, dan balli, can ma sai a koma a gutsuro, can ma sai a koma a gutsuro. To sai ka rasa kan gadon abun. To amma idan muka zo na bashin ɗin Ahlul Bait alaihi salam za mu gan shi kamila, kamar yadda kuma in muka koma cikin Kitabul Wilaya na Imam Tabari, to shi ma za mu same shi kammalallen sa. In muka koma cikin Durrul Mansur na Suyuti, shi ma da fatan dai ba a share ba. In an share dai to shikenan kuma dai sai dai haƙuri. Amma in ba a share ba to yana nan. Wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi magana akan nada Imamu Ali alaihi salam a daidai wannan wato ainihin lokaci. To shikenan za mu dawo kan wannan insha Allah. Bari mu fara da na Maqrizi, duk dai ahlus sunna din ne. Bari mu fara da na Maqrizi. Waqi'atul Gadir. Qala al-Maqrizi fil Imta. Malam Maqrizi sanannen malami ne. Ya rubuta littafai da dama, ba za mu tsaya kawo tarihinsa ba, wanda ke so ya buga sunansa a kwamfuta ya ga wane ne shi. A cikin littafinsa Al-Imta, shafin 513 zuwa 517, ga abin da yake cewa: a jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-khuruj ila al-hajj. Manzo ya niyan fita haji da ake ce hajin bankwana.